Ana kuma yake. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله. فسبحان علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman Ibn Affan, a nan Jamhuriyatun Nijar, kuma a nan jihar Diffa, kuma a nan tsakiyan garin Diffa, a markaz Ahlus Sunna wal Ahlus Kitabu was Sunna. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da jaddada godiyarmu, ba don komai ba, don saboda gabatar da nadwan da aka saba gabatarwa, wanda ake yin sa dukkan ƙarshen wata. Aka tafi hutun Ramadan har aka Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin waɗanda suka yi Ramadan gabaki ɗaya, suka yi ibada a cikinsa har aka kare. Ga mu kuma bayan Ramadan muna nan muna rayuwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ibadun da muka yi a cikin watan Ramadan ya su gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana rahma, Allah ya sa ce sunayenmu an goge an kai cikin waɗanda za su samu aljanna Firdaus al'ala. Yau da safe an gabatar da nadwa ta ɓangaren mata, kamar yadda aka saba dama ana gabatar da nadwa ne da safe na mata, kuma haka da marce bayan magaruba sai a zo a gabatar na maza, ko in ce namu wanda ake gabatarwa. Kafin haka ina tunatar da mu yau 22 ga watan Shawwal, kuma haka hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau 20 da watan 4 kuma shekara 2025 miladiya na haifuwa Isa alaihi salatu wassalam, in saha, in ya tabbata. Yau nadwanmu tana magana ne akan abin da muke gani yake faruwa musamman a wannan ƙasa mai albarka. Dama dukkan abin da ake yi ko ake gudanarwa ko yake faruwa, addinin Musulunci ya muna jawabi ga hanyar da za a bi a magance abin. Shine abin da muke so mu yi magana akai, shine maudu'i alkabaliya. Menene alkabaliya? Shine ana nufin kabilanci, mutum ya yi tunkaho da kabilancinsa, nashi ya fi na wani bai yi ba. To menene matsayin haka a cikin addinin Musulunci? Dukkan mutumin da ya yi haka, menene hukuncinsa? A ƙur'anance me aka fada? A hadisance me aka fada? Sahabbai kuma ya suka rayu, ya suka gudanar da al'amuransu na yau da gobe game da abin da ya shafi kabilancinsu? Tunda dukkansu, ma'ana abin da nake nufi, a cikinsu akwai Qurayshawa, a cikinsu akwai waɗanda ba Qurayshawa ba. Daga baya waɗansu suka musulunta suka shiga addinin Musulunci. Yaya sahabbai suka mu'amalanci waɗannan mutanen? Sun yi kabaliya ko ba su yi ba? Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a kansa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu faɗan daidai kuma yin aiki da shi. Allah ya sa mu dace. Farkon malamin da zai yi jawabi, Malam Mas'udu, shi zai gabatar muna da wannan maudu'i. Daga baya kuma Malam Atahir sai ya biyo muna da baya. Daga baya kuma shugaban majalisar malamai sai ya yi ta'aliki kuma ya amsa tambayoyi. Allah ya sa mu dace. Akramakallahu, faddal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya kaddara saduwar mu a wannan masallaci na Usman bin Affan a nan birnin Difa, ba dan komai ba sai dan tunatar da junanmu. Kamar yadda Dr. Adam ya yi bayani akan cewa maudu'inmu shine abin da ya shahi ƙabaliya, ta'assubanci, nuna wariya, wariya imma na kala, imma na yare, imma na ƙabila da sauransu. In muka komo addinin Musulunci, umarni yake mana da mu yi haƙuri. Duk lokacin da ka yi haƙuri, to baka taɓewa. Masu haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu albishir da gidan aljanna. Masu haƙuri, duk wanda aka ba su haƙuri, an ba su alherin da ba shi da iyaka, wanda baya ƙarewa. Don haka kenan Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu zama a tare, kai daga can, wannan daga nan, wannan daga can, to dole sai mun yi haƙuri da juna. Don haka nan Musulunci ya daidaita tsakanin dukkan musulmi. Musulunci ya nuna mana cewar dukkan wanda ya zamanto musulmi ne, to ɗaya yake. In akwai fifiko, to akwai bambancin da Musulunci ya bamu, akwai mizani, akwai ma'auni wanda za mu auna da shi, sai mu yarda wane ya hi ni, in yarda wane ya hi ni, kai ma ka yarda wane ya hi ka. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum 'inda Allahi atqakum." Allah ya ce: "Ya ku mutane, lalle mun halicce ku ne mace da namiji," kenan Annabi Adam da Hawwa. "Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu," muka sanya ku kuka zamanto kabilu ne, ga su kashi-kashi, yare daban-daban, amma dan ku gane junanku, dan a gane wannan daga nan ya fito, wannan daga nan ya fito. Amma fa a wurin Allah kowa ɗaya yake. Yace: "Inna akramakum inda Allahi atqakum." Kenan menene mizanin? Ba mizani na launi ba, ko na jinsi, ko na kabila, a'a, shine wa tsoron Allah. Wane ya hi ka tsoron Allah, ya hi ka a wurin Allah, faqat, shikenan kawai. Babu abin da zaka nuna mishi, aka je kiyama duka ɗaya kuke. Don haka nan wannan shine mizaninmu. Allah mai girma da buwaya ya gaya mana cewa akwai ‘yan uwantaka tsakaninmu gaba ɗaya. Allah ya haɗa mu ta ɓangaren uwaye maza da mata duka. Allah ya ce: "Innamal mu'minuna ikhwa." Mummune duk inda suke, duk inda suke, Allah ya ce to ‘yan uwan juna ne. In kaga kana ganin cewa wani mummunin ba ɗan uwanka bane, kai ka hudda kanka daga cikin mummunan kenan. Dan wannan malami yake, wani malami yake cewa: "Annasu min jihati timsali akfa'u, abuhum Adam wal ummu Hawwa'u, fa in yakul lahum min aslihim sharafun yufakhiruna bihi fatin wal ma'u." Yace mutane ta ɓangaren a ce wane da wane, yace duka daidai suke, daidai suke daga Adam da Hawwa. In ku akwai wani abu da na asali da za a yi tunƙaho da shi, wani girma da mutum zai alfahari da shi, ya ce to da laka da ruwa ne za ka yi alfahari da shi, shine asalinka. Na me za ka zo kana tada karan hanci, kana nuna cewa kai kahiwa ne, kai in ba kai ba, kai ba ka yarda ba, kai irinku, kai ba a muku ba kaza, ku yarda ku shanye? Wane ne kai? Ba kowa ba ne ba. In ka bi Allah kake wani abu, in baka bi ba Allah ba, to kai ba kowa ba ne ba. Ga zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan. Allah ce: "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Kai Baƙuraishe ne, ka kai yaunin girman Baƙuraishe? Kabilar ka ta kai kabilar Qurayshawa, kabilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suka je yakar manzon Allah, aka kashe su, duk an yi wuta da su, suna wuta. Don haka ba bambancin kabila ba ake yi a Musulunci, shine cewa kowa ɗaya yake, ma'auninmu shine tsoron Allah.
Don haka cewa ƙabilanci, akwai kalamai da dama wanda za ka ga mutane suna amfani da shi, wanda za ka yi magana da abin kai ma ba tare da ka sani ba, tana yiwuwa ko kuma akan cewa wannan abin na yi furici da shi, ina ganin cewa laihin shi ba mai girma ba ne ba, bai taka kara ya karya ba, ba komai ba ne ba, alhali a wurin Allah zunubi ne mai girma. Tana yiwuwa ya yi dalilin shigar ka wuta, ka jima baka fito ba. Shine na cewa zancen kabilanci, kar ka nuna cewa wane zawwa yayi, ai su wane 'ya'yan baƙi ne, a ce wane dirarre ne, ke kanda ne, shikure ne. Duka wannan wani term ne wanda ake amfani da shi don a nuna ma mutum wariya. Haramu ne a musulunci, haramu ne a musulunci, sai mun nisance shi. Don haka yin ƙabilanci ƙarshen shi bai da kyau. Duk wanda ya zamanto mai yin ƙabilanci ne, to ya tsaya ya ji. Na farko, ya kama hanya na adawa da ƙiyayya. In muka diba a zamanin nan namu na yanzu, nan kusa Sudan, har yanzu ana nan ana yaƙi. Ƙabilanci ne ya haɗa su, ƙasa ɗaya ce, ‘yan uwan juna ne. To don haka nan sai mun kiyaye. Jabir, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa a zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare, an huto yaƙi, sai aka yi katari, wani daga cikin Muhajirin, mutanen Makka, ya mari wani daga cikin mutanen Ansar, ya buge shi. Mutumin nan na Madina sai ko ya sa kururuwa: "Ya lil Ansar, ina mutanen Madina, ku zo, an taɓa ɗan kabilarku, an taɓa ɗan garinku." Shi ma muhajirin nan sai ya ɗaga murya: "Ya lil muhajirin, ina kuke mutanen Makka, ku zo fa, za a mini taron dangi, za a nuna mini kabila." Sai Manzo Allah ya ji haka, nan da nan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawarata musu, ya ce: "Ina nan a cikin ku a raye, da'awar jahiliya?" Yace: "Da'uha fa innaha muntina, ku barta, wari take, kabilanci wari yake, tsami yake. Ta yaya za ka ɗauka ka sa rigarka, ka sa shi ne wai ka sanya? Don haka haramun ne." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Don haka nan in muka diba muka gani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zawwar shi garin Madina, akwai kabilu guda biyu manya-manya, Aus da Khazraj. Sun jima suna yaƙi tsakaninsu, a gari ɗaya suke amma ba a ga maciji. Sun kai kusan shekara 200 a tsakaninsu. In aka yi yaƙi, wa'annan suka karkashe wa'annan, wa'annan su sha jini, kuma a koma. Abu ɗan ƙanƙane a kan shan ruwa bakin rijiya sai ya kai su a yi yaƙi. Amma da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya haɗa su a ƙalƙashin inuwa ta imani, a ƙalƙashin musulunci. A nan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su. Don haka nan kan mu yarda irin wannan abun ya kai mu ya baro mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: "Isnatani fin nasi huma bihim kufrun, at-ta'nu fin nasabi wan niyahatu 'ala al-mayyit." Akwai wasu halaye guda biyu, mutane ba su gushe ba suna barin su, ba su barin su. Wannan halayen guda biyu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aikata su kafirci ne, kufrun asgar, kafirci ɗan ƙarami, ƙaramin kafirci kuma kaba'ir zunub ne wa. Kakka ji an ce maka kufrul asgar ka ce a ai ba komai ba ne ba, yana daga cikin kaba'ir zunub, manya manyan zunubai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko cikin abin nan guda biyu, at-ta'nu fi nasab, suka cikin danganin mutum, suka cikin irin mutum. Ku irin ku bayu ne, ku irin ku kaza ne, ku kabila kaza ne, ku bakku da daraja, bakku da kima, bakku da mutunci da sauransu. Mu kabilan mu ita ce babbar kabila, tamu ta hi taku, ku ba ku kai muku ka kawo, ko wani abu mai kama da haka. Wannan haramun ne, musulunci ya hana haka. Dan wannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai haka to ka aikata kafirci ɗan ƙarami. Haka nan da kukan mutuwa, idan mamaci ya rasu ka mishi kuka, to kana da zunubi mai girma. In shi ma yana kan ra'ayinka, zunubin sai an ɗan mishi, shi ma sai ya tarra shi yana can cikin kabarin shi. Dan haka nan Aba Zarrin wata rana, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa Wata rana ta gamo ni da wani ɗan uwana, in ji Abu Zar, yake cewa na ɗan diba na rasa yaya za a yi ɗan aibanta shi. Ya ce sai na tuna uwar shi ajamiya ce, ba Balaraba ba ce ba, sai na soke shi ta wannan ɓangaren. Sai je kai ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abuzar yake cewa muna gamuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: "Ya Aba Dharr, innaka mru'un fikal jahiliya." Kai mutum ne wanda har yanzu akwai jahiliya tare da kai. Ra'ayi na jahiliya, jahiliya a lokacin da musulunci bai zo ba kenan, ra'ayi ne na kafirai. Ƙabilanci ɗabi'a ce ta kafirai, ɗabi'a ce wadda kafirai suke aikatawa. Don haka nan duk wanda ya zamanto yana da ƙabilanci kuma za ka samu akwai alfahari da girman kai a tare da shi. Alfahari da girman kai suna wallada irin wannan abubuwa. Don wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa Allah mai girma da buwa ya ce: "Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur." Allah bai san duk wani mai jiji da kai, mai alfahari. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna Allah auha ilayya an tawadu hatta la yafkhar ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahadin." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya mini wahayi cewa kowa ya kaskantar da kanshi, tawadu, ai kaskantar da kai, ka ɗauki kanka kai ba kowa ba ne ba, ka mai da kanka kai ba kowa ba ne ba, kai ma neman kanka kake, ta kanka kake yi. Don saboda me muka ce ta kanka kake? Saboda kai mai zunubi ne. Yaya idan Allah ya kama ka gobe kiyama, yaya za ka yi? Wata hujja za ka ba Allah? To kai mai zunubi, ta ina ka zamanto har kana fitowa ka riƙa alfahari, ka riƙa nuna ni na hiwa ne, ni na hisuwa ne, suwance da sauransu? Musulunci ya hana haka. Ƙabilanci shi yake mai da dukkan wata al'umma baya. Duk wanda ya zamanto yana da ƙabilanci, albishirin shi da komawa baya. Zancen ka ci gaba ko kaɗan, sai dukkan al'ummomi sun ci gaba sun barka, kana nan a inda kake, sai dai kullum kai baya, in dai aikin ka kabilanci ne. Amma kuma ku auna ku gani, ku diba ku gani ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba yaya suke yi. Yanzu misali, wadda kusan a ce ana ɗan kallonta kamar madubi a duniyance, Amurka. Yau ka taka ƙafa ka shiga Amurka, in dai kai ƙwararre ne akan wani aiki, akan wata hanya, nationalité za a baka, ka zama ɗan ƙasa, saboda ƙasar za ta amfani da kai. Ba ruwansu da kai kaza ne, kai kaza ne. A'a, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba akwai Salman al-Farisi ba? Nawa suka zo wanda suka zamanto ba Laraba ba ne ba? Su Suhaibur Rumi, nawa suka zo wanda ba Laraba ba ne, aka amshe su kuma suka ma musulunci aiki. In ana kabilanci aka ce sai Balarabe can, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam Balarabe ne, shi ya zo da musulunci, su ne za su yaɗa musuluncin, musuluncin ya zo mana nan. Su Imamu Bukhari, su Tirmidhi da sauransu wanda suka ma musulunci aiki jajir, ba Laraba ba ne ba. In aka yi kabilancin aka ce wa'ancan ba kabilan mu ba ne, ba ma je wajen su ba, ba mu ba su. In suna so su zo su kaskantar da kai, su zo he sun bi mu, su bayu ne a gare mu, sannan mu koya musu kaza da kaza da sauransu. Musuluncin ya zo wajen mu? Ba zai zo wajen mu ba. Don haka sai mun kiyaye a tsakanin junanmu, sai mun so junanmu, kai ya zamanto muna alfahari da yare ko da kabila da sauransu. A'a, alfaharin da za ka yi, alfahari kai na ƙwarai ne, ka bi Allah subhanahu wa ta'ala, kana ƙarƙashin inuwan musulunci. Ba alfaharin ni ƙabila kaza ba ne ba ko kuma wani abu da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba ranar fatahu Makka, yake cewa: "Amma ba'd, ayyuhan nas, fa inna Allah qad azhaba ankum ubiyatal jahiliya. Innama an-nasu rajulani: taqiyyun karimun ala rabbih, karimun ala rabbi, wa fajirun shaqiyyun hayyinun ala rabbi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba yake cewa: ya ku mutane, Allah subhanahu wata'ala ya tahiyar muku da wani hali na jahiliya, shine girman kai da alfahari. Allah ya kore wannan a tsakaninku, ya fidda wannan a tsakaninku.
Ya ce yanzu tsakanin mutane kawai mutum biyu ne, in ma ka zo wannan ɓangaren ko kuma ka zo wannan ɓangaren. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ma mutum wanda ya zamanto mai biyayya ga Allah, mai da'a, mai jin tsoron Allah, mai mutunci a wurin Allah, ko kuma ka zamanto fajiri, ka zamanto mai saɓon Allah, ka zamanto wanda ba ka da rabo a wurin Allah, ka zamanto wulaƙantacce a wurin Allah. Cikin biyun nan ne kawai. Amma kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kire abun nan cewa kabilanci shine al'adu na jahiliya, kuma wannan al'adu ne na kafirawa. Kafirai su ne suka zamanto suna da irin wannan al'adun. Iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliya, hamiyya ta jahiliya, ta kabilanci. Ni ne wane, ni na isa, sai mu in ba mu ba wani bai isa ba, wani bai isa ba ya daga kai. Kaiwa ba kowa bane ba, kai bawa ne na Allah. Ka bi Allah sai ka samu lahiya. Don haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah mai girma da buwaya yana gaya mana cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Can da yace wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu fazkuru ni'matallahi alaikum. Da a rarraba kuke, Allah ya ce ku tuna ni'ima Allah da ya a gare ku, ya haɗa tsakanin junanku, ya haɗa zukatanku, kuka zamanto ‘yan uwan juna, da kuna ƙiyayya da junanku. Dan haka nan sai mun ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kuma kabilanci yana daga cikin kaba'ir zunub. Kuma in kana kabilanci, kai khalifa ne na Iblis, kana koyi da Iblis ne. Duk mai kabilanci da Iblis yake koyi. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam a gidan aljanna, ya yi umarni da Iblis ya mishi sujada. Ya ce qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ce a wannan zama sujada, ni na fi shi ai, ni jinsi na daban ne da nashi, ni da wuta ka halicce ni, shi kuma da laka aka halicce shi, kuma zan zo in mishi sujada. Bai san ba in aka zo a duniyance, a ɗabi'ance, laka ita ce wadda ta zamanto da ita ake ci gaba, da ita ce ake rayawa, da ita ake samun ci gaba. Wuta sai dai ta rusa. Wuta batta abin da zai zamanto an ci gaba da shi, yawanci sai dai ta rusa, rusawa take yi. To amma yayi alfahari, ya nuna ma Annabi Adam kabilanci. To kai yanzu kana nuna kabilanci, kenan kana koyi da Iblis ne. Tur da a ce Iblis ya zamanto abun koyinka. Dan haka nan kabilanci yana daga cikin kaba'iruz zunub. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace laysa minna man da'a ila asabiyya, laysa minna man qatala ala asabiyatin, wa laysa minna man mata ala asabiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace bai tare da mu, bai tare da mu duk wanda yake kira zuwa ga ayi kabilanci, ta'assubanci, bambanci yare. Wa laysa minna man qatala ala asabiyya, bai tare da mu wanda yaƙin shi saboda yaƙi ne na kabilanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce baka tare da shi, baka cikin al'ummar shi, baka cikin wanda suke bin sunnar shi. Shine abin nihi anan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaya gaya mana cewa bai tare da ni duk wanda ya mutu akan kabilanci. Ka mutu akan kabilanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka mutu ba akan sunnar shi ba. To na ne in ka san haka, za a wayi gari ka zamanto kana alfahari da yare. Ba an ce ba ka kyamaci yarenka, ka yi adawa da yarenka. A'a, za ka so yarenka, za ka koye shi, za ka koya ma iyalanka, ahalinka, za ka so a ce sun iya. Duka wannan ci gaba ne, amma ba a kan ƙabilanci ba. Eh, ba son yare ba ne ba ƙabilanci, a fifitawa. Kar ka nuna fifiko cewa ni na yahi na wani, na suwa ne ba daidai ba ne ba, ko kuma suwa ne ƙasa suke da mu, ba su kai ya mu ba a daraja da ƙima, mu mun yi su.
To kaga ko yaƙi aka ce ka je ka yi ka ciyo mutum a matsayin bawa, ai bai kai ba a ce kana mishi irin wannan abubuwan. Balle haka ka ga mutum kawai, haka nan ka gan shi kawai, kuma kake nema ka nuna cewa kai ka fi wane ta ina? Don haka sai mun ji tsoron Allah, sai mun so junanmu. Domin me? In ya zamanto ba ma son junanmu, to zai zamanto mun ci juna. Bi ma'ana rabuwar kai, ƙabilanci shi yake kawo rarrabuwar kai. Ya zamanto kan musulmi bai haɗu ba. Shi kuma Allah yana mana umarni da mu haɗa kawunanmu, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya zamanto mun kama igiya ɗaya, maɗaurinki ɗaya, bi ma'ana mun zamanto al'umma ɗaya mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun kasance kanmu a haɗe, addininmu ɗaya, addinin Musulunci muke. In muka diba muka gani a Nijar, kashi nawa ne wanda muka zamanto musulmi? 100 ba ɗaya duka musulmi ne. To wane ne zai fito ya yaƙi da wannan? Kuma kar mu mance, Allah ya mana ni'ima a Nijar. Allah ya mana ni'imar da ba a ma ba sauran ƙasashen da suke gewaye da mu. Duk wata ƙasa ta Afirka wadda take gewaye da mu ba ta samu ba ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Wata ni'ima ce? Ni'ima ta cewa ga mu ƙabilu ne, yare daban-daban, amma muna zaune lahiya lau, kuma tsakanin juna akwai arme. Wata ƙabila ce bata taɓa ba arman wata ƙabila? Babu a tsakanin juna. To wa za ka yaƙa? Ɗan baffanka ko ɗan kawunka ko ɗan amminka ko ɗan khalikinka? Wa za ka yi adawa da shi? Wa za ka ƙi shi? Kowa daga ka bi silsila sai ka ga cewa wannan me yake da suna a irin shi, kakan shi na kaza kabila kaza ne, wani kakan shi na kaza kabila kaza ne. Kuma shi yake sanya al'umma ta ci gaba, shi yake sa ƙasa ta ci gaba, a samu ƙaruwa. Amma in ya zamanto mutum ya ware, ko kuma ƙabilar da ta ware ta ce ni shafaffiya da mai ce, ba a arme a gare ni, ban na armaswa, to albishirinta da ƙarewa. Duk wanda ya ce shi sai ƙabilar shi zai arma kuma ƙabilar shi zai ba arme, wallahi tallahi albishirin shi da ƙarewa. Zuwa lokaci kaɗan ƙabilar za ta ƙare, babu sunanta, babu zancenta, sai dai labari a cikin tarihi. To kaga kenan in aka komo tangaren a gaba ɗaya, Musulunci ya hana mu, ya haramta wannan. Mu yi ƙoƙari mu nisanci wannan abubuwan. Malam yana nuna min lokaci yayi, zan dakata daga nan. In Sheikh Malam Tahir ya zo zai dasa akan haka. Abinda na faɗa na daidai, Allah ka ba mu lada, na kuskure kuma Allah ka yaye mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Doktor Malam Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Allah ya sa sakamako ita ce gidan aljanna. Mu kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu yi aiki da abin da muka ji. A hakikanin gaskiya, ba abin da yake da matsala ƙwarai da gaske kamar kabilanci a cikin addinin Musulunci. Musamman kwanan nan da abin da ya sa wani zai iya cewa me yake faruwa ne ake ta maudu'i akan abin da ya shafi kabilanci. Kowa, dukkan mutumin da yake karkatar da kunnen shi yake kallo al'amuran da yake faruwa na labaru na yau da gobe na kasanmu, za ka ga duka garuruka ana samun irin wannan matsala. Musamman ma a ce yare kaza an sa shi cikin hukuma ana aiki da shi, yare kaza an sa ba a sa shi cikin hukuma ba. Wannan shine matsalolin da yanzu yake tafiya. Kabilanci, hadisai da dama sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi a musnadin Imam Ahmad, ya tabbata sanadi zuwa ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mutane guda biyu a wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ɗaya daga cikinsu arne ne, ba musulmi ba. Ya tashi ya ce ni ne wane dan gidan wane, wane dan gidan wane, har kakanninsa guda tara ya kilga.
Ya zamna. Shi na biyu din da ya tashi ya ce ni dan wane, kaka babansa ya gai, ya ce kuma ba kakana shine addinin musuluncin da nike kai kuma nike bautawa Allah madaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, sai Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam wahayi cewa wannan da yake alfahari da kakanninsa guda tara, a bashi labari cewa dukkan su ƴan wuta ne, shine na goman su. Kuma aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa aka ce ya gaya wa wannan da yake kaka baban shi wane ne, na ukun shine musulunci. To shi ma wannan din yana cikin abin nan aljanna, shi shine na ukunsa a gidan aljanna. Kaga wannan abu ne wanda yake nuna cewa mi yana da kyau mutum ya nisance shi, bai kamata ba kana dan uwanka, wannan ma dan uwanka ne musulmi, kai ma musulmi ne, ka kalli abin da ta hada ko ka bar kabilanci. Shine abin da ake karantarwa, shine kuma hanyar da yake daidai wanda zai kai mu zuwa ga gidan aljanna. Bayan haka, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mutane da kowa, Sa'ad bin Abi Waqas yake bada labari, yace muna zamne, sai wannan yace ni wane ne, wane ne, wane ne, ya kilga kabilansa. Wannan in ya tashi shi ma ya ce wane ne, dan gidan wane ne, wane a ce intasib, kai maka gai mana. Da aka zo akan Salman al-Farisi, yana buɗe baki yace baba na Islam, banda wani baba bayan musulunci. Kuma akan haka manzo Allah sallallahu alaihi bai yi inkari ba. Kenan tunkaho ta zuwa ga musuluncin shi yafi in riƙe kabila. Na ƙarshe wanda kansa za mu riƙe, wanda abin da yake jawo kabilanci shine girman kai, jijji da kai. Lokacin Umar bin al-Khattab an taba samun wani yana wucewa gaban Umar bin al-Khattab, yana daga kai, yana daga allon kafada, yana ji da kansa sosai. Aka kalle shi yana burge kansa, yana ji da kansa. Sai Umar bin al-Khattab ya kalle shi, ce kai yaka ba kai ba ne wanda yake ni ne, me yasa kake tafiya irin wannan? Yace me yasa nake tafiya irin wannan? Baka san asali na ba da baka san ni wane ne ba? Umar bin al-Khattab yace ni na san kai kawa, na san asalinka, inda ka huto, kuma na san inda za ka koma. Sai Umar bin al-Khattab ya ce wa Umar, to ni waye? Yace asalinka, asalin Annabi Adam an halicce shi ne daga tabo, kai kuma an halicce ka ne daga maniyi wanda in ya taba hannunka baka yadda ka saya sai ka je ka wanke. Yace kuma inda za a kalli cikinka babu abin da yake ciki sai da fitsari da kashi, kuma haka za ka mutu kuma a maida ka kasan. Yace eh ƙwarai, ka san asali na. Sai yanzu ya zo yana tafiya daidai. Wannan yake dukkan yana nuna cewa bai kamata mutum ya yi kabilanci ba, mu riƙe addinin musulunci, shine abin da muke yake karantarwa. Za mu ba Malam Attahir, bayan ya kare malam sai ya muna ta'aliki kuma ya amsa tambayoyi in akwai. Bismillah, akramakallah.
الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Bayan godiya ga Allah ga salatin sallallahu alaihi wasallam, wannan shine farkon wa'azi bayan wannan watan mai tarin albarka, watan Ramadan. Idan Ramadan ya ba da baya, kuma ubangijin Ramadan hayyun la yamut, yana nan baya ba da baya kuma dawwamamme ne, kuma shine rabbul Ramadan, kuma shine rabbul shuhur, sauran watannin magabaki ɗaya. Da haka babban abin da ya kamata ɗan uwa musulmi mu tambaye kanmu da kanmu, abin da ya kamata mu sani kamun mu tambaye kanmu, babu ibadu mafi tsada kamar ibadun da muka yi su a watan Ramadan. Ibadu ne masu tsada, kuma babu ibadun da shaidan yake son ya sama mutum ƙasa a ciki kamar ibadun Ramadan. Kuma babban abin da ya kamata mu tambaye kanmu, shin wannan ibadun sun samu karɓuwa a gun Allah ko ba su samu karɓuwa ba? Wannan damuwar ita ya kamata mu kwanda ita, mu tashi da ita. Wannan ita ce ɗabi'a ta mutanen ƙwarai. Sahabbai haka suke, abin yana damun su. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani na daga cikin ɗabi'un mutanen ƙwarai, wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, wanda idan suka aikata ayyuka na gari, babban damuwarsu shin ayyukan sun samu karɓuwa ko ba su samu karɓuwa ba. Dan irin wannan damuwar ita za ta haifar da mutum ya yunkura ya koma zuwa ga Allah, ya yawaita roƙon Allah subhanahu wa ta'ala na Allah ya karɓa masa ibadunsa na yau da gobe. Sahabbai kaga duk da cewa mutanen ƙwarai ne, amma Tsawon wata 6 suna jera addu'a na Allah ya karɓa musu mi ibadun da suka yi a watan Ramadan. Kuma Allah ya ce, "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce magabata na farko na taron muhajirai da ansar, sannan ya ce wanda suka biyo baya, wanda suka bi su da kyakkyawar manufa. Yana ya kasance, ɗan uwa musulmi, addininka kana yin sa ne yanda wanda suka zo da addini, haka kai addinin, ɗan uwa musulmi. Kada ka yi addinin yanda zuciyarka ta auna maka, la, shi addinin ka yi shi yanda Allah ya tsara shi. Wanda suka zo da addinin, ɗan uwa musulmi, ka kalle su, ka yi addinin yanda suka yi. To sahabbai babbar damuwarsu bayan Ramadan shine me? Yawaita addu'a. Dan a karɓa ko ba a karɓa, wani abun yana damun su. Da kai ma musulmi wanda ka biyo bayan su, wannan abun ya rinka damun kamala. Haka din sai ya haifar da me? Wata, sai ka ribance me? Wata garaɓasa. Dan idan kana damuwa game da wannan, sai Allah ya kimsa maka a tunaninka yawan addu'a. Allah kuma idan ka roƙe shi, hatta kurakuran da suka aiwatar a cikin, sai ya maka afuwa game da su. To idan baka roƙe shi, yaushe zaka dace da wannan garaɓasar ma? To babban abin da ya kamata mu tambaye kawunan mu shine wannan lamari. Kuma mu yawaita addu'a, musamman irin addu'o'in da suke nuna mai gajiyawarka da kasawarka, da kuma akwai jinjina ma Allah Ubai subhanahu wataala. Akwai su addu'o'in, ɗan uwa musulmi, sun fi a kilga. Don haka ɗan uwa musulmi, ka roƙi Allah ya kare ka daga sharrin kasala. Kasala fa in ta aure ka malam, babu inda za ta maka saki sai a kabari. Kuma wallahi a can ta maka saki kama kara. Annabi yana yawaita addu'a, "Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan." Aga damuwa da bakin ciki idan suka aure ka malam, kana zaune awa 3, 4 ba abin da kai. Aga ba karamar asara ba ce malam. Da kasala, ka nemi Allah ya raba ka da kasala da kuma ragwanci wal jubn. Ka zaɓi irin addu'o'in na ɗan uwa musulmi wanda suke nuna gajiyawar, kamar "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu." Allah, ina neman tsarinka daga sharrin da na aikata. Dan sharrin da kake aiwatar da shi malam, in baka nemi tsarin Allah daga sharrin ka, zai kona ka. Amma ka dukufa da zuciyar take cike da bakin ciki, ka roƙi Allah, sai Allah ya maka afuwa. To in baka yi ba, za ka yi nadama ranar kin dillanci. To a wancan lokacin nadama za ta amfane ka malam. Dan haka ɗan uwa musulmi, ka yunkura dan a gudu tare a tsira tare. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya. Allah, na tabbatar da ni'imominka a kaina suna da yawa. Ka rinka jin wannan ni'imomin a zuciya, sannan jin ni'iman nan ta haifar da godiya ga Allah. Me godiya ga Allah? Da'a ga Allah da barin abin da Allah baya so. Abu'u laka bi dhanbi. Allah, na tabbatar ni ɗin nan gajiyayye ne ya Allah. Mutum ne wanda nake cike da laifi, faghfir li, dan haka Allah ka mun afuwa, ka mun gafara. To Allah subhanahu wataala, annabi ce in ka gaskata Allah, Allah zai gaskata ka. Amma ka tsaya kana wasa a cikin lamuranka, yanda ka mu'amalanci Allah, haka Allah zai mu'amalance ka. Wannan addu'o'in, ɗan uwa musulmi, addu'o'i ne wanda ya kamata mu rubuta su bi qalamin zahab, ɗan uwa musulmi. Mu rubuta su da alƙalami na mi? Na zinariya ma, mu haddace su aka. Mu yawaita yin su musamman cikin nafilfilinmu na dare. Idan Allah ya ga da gaske kake, ɗan uwa musulmi, hatta kurakuranka manya-manya sai ya maka afuwa game da su. Ka yawaita addu'a da cewa, "Allahumma wa in lam akun ahlan lidhalik." Allah, ko da ban cancanci wannan matsayin ba, fa innaka ahlun lidhalik. Allah, kai ka cancanta da wannan matsayin. Allah yana son kalamai na yabo. Hatta idan aka je a ranar tashin kiyama, Akwai wani tsayuwan da za yi, tsayuwa ce wanda ta fi rayuwar duniya yawa, ta shekara 40 in an tashi da kabari. To annabi idan ya taka ya gun Allah, Allah zai kimtsa masa wasu kalamai na yabo, sannan ya yabi Allah, sannan Allah ya ce sal tu'ta. To kai ma dan uwa musulmi, irin wannan kalaman wanda suke cike da yabo, wanda suke cike da nuna gajiyawarka da kasawarka, malam, kada a barka baya a wannan fagen. Ka yunkura, ka yi arwalla, ka yawaita salatar tauba. Idan ka yi sujuda, ka yawaita ire-iren waɗannan addu'o'i, ɗan uwa musulmi. Ka yawaita irin addu'o'in nan na rabbana. Akwai sirru, ɗan uwa musulmi, mai ɗimbin yawa a cikinsu. Me yasa annaba addu'o'insu gaba ɗaya rabbana rabbana? Ka san me sirru a cikin wannan? Rabbana ighfir lana dhunubana. Na'am, ayan take cewa rabbana ighfir lana dhunubana. To rabbana ighfir lana dhunubana, malaman tafsiri suka ce ƙananan laifuka, wa israfana fi amri, da manyan manyan laifuka, wa sabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da mu a nan gidan duniya da kuma mi a can lahira, idan aka hau wannan gadar za a tsallake. To dan uwa musulmi, idan ka yawaita irin waɗannan addu'o'in, sai Allah ya karɓe ka da hannu biyu. Amma idan baka damu da su ba, wannan nuna isa ce, kuma inna Allah mawadaci ne akan kowa. Allah mawadaci ne akan kowa. Dole dan uwa musulmi ka dukufa da yawaita irin waɗannan addu'o'i. Kuma babbar alaman da take nuna cewa azumin ka ya karɓu shine bayan Ramadan ka kasance ya na'am, Allah ce wala tukmilu al-idda wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Babbar alaman da take nuna azumin ka ya karɓu shine dawama akan ayyuka na gari. Amma da yawa daga cikin mu, Allah ya kare, tun daren sallah malam, wani a daren sallah ma baya ne, baya asham. Haka ne ko ba ka? To wannan kamar mutum ne ya je cin kasuwa, ya ci ƙazamar riba, ya dawo gidansa, ya aje kuɗaɗensa, ya bar tagogi, ɓarayi suna leka. Akwai hankali? To ibadunka wanda ka yi a Ramadan ababe ne masu tsada, dole ka kiyaye su, don in ka yi su ke rushe a zasu. Alaman da take nuna kuma sun karɓo shine bayan Ramadan ka kasance kana da ƙoƙari da iqbali akan ibadu fiye da Ramadan ɗin, fiye da mi? Fiye da Ramadan. Kuma ka yawaita addu'a. Addu'a huwa ibada. Alamar imani shine yawaita addu'a. Alamar imani shine yawaita addu'a rayuwarka, ɗan uwa musulmi, musamman cikin nafilfilinka na dare. Kuma babu ibada, wallahi magabata suke ce sahabbai, babu hajji mabrur da kuma jihadi, ɗan uwa musulmi, kamar mi kame halshe man. Annabi ya ce alhajj mabrur laysa lahu jaza illa janna, bai da wani sakamako illa aljanna. To salaf suka ce afdal alhajj wal jihad shine min imsakul lisan, kame mi halshe. Kaga wannan ibadar malam ta gagare mi sai wanda Allah ya masa gidan dogo ba, ko ba ka ba? Kuma annabi ya ce mafi yawa daga cikin kurakuran da suke kai mutum kwarin jahannama shine me? Kurakuran harshen kamala. To dan uwa musulmi, in baka yi hattara, harshen ka sai zai cinye ibadunka wanda kai a Ramadan. Harshen ka wannan ba karamar ibada bace malam. Amsik alaika lisanaka. To harshe, dan uwa musulmi, duk yanda ka yunkura kace zaka kame harshen ka, bai yi wa malam, sai da bin matakan da shari'a ta bayyana mana su, wanda manzon Allah ya bayyana mana su. Manzon Allah ya ce wa inna saqalatal qulub zikrullah. Zuciya idan ba ta yi tsarki ba, harshe duk yanda ko ka ɗinke labba sai ka yi magana ta ƙasa, bai yiwa ne malam. Dole ka bi abin da shari'a ta ce, Ka zauna lafiya. To babu abin da zai sa harshenka ya zauna dam kamar yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Babbar ambaton Allah shine karatun Qur'ani. Allah ce: "Wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lam ma tasna'un." Kuma babu abin da Allah yake son ka samu kusanci gami da shi ko ta ɓangaren sa kamar abin da ya fito daga zatin Allah. Me ya fito daga zatin Allah? Qur'ani. Ko ba ka? Allah ce: "Wa hadha kitabun anzalnahu", Allah ce, "mubarak, fattabi'uhu wattaqu la'allakum", na'am, la'allakum. Kaga shabab malam, haka sai yau zaka zo ka garwaya musu Qur'ani malam, sai su ƙara natsuwa a cikin lamarin. Alama ta nami da'at al-himma. Wani zai zaka: "Alam nashrah laka sadrak wa ja'alna 'aliyan", Allah, ƙara natsuwa. La hawla wala quwwata illa billah. Yaushe "waja'alna aliyan sihrak" ta zama aya malam? Ha? Allah, sakacin mu yayi yawa, dan uwa musulmi. Dan haka su Albani suke ce wallahi babu zamanin da za a samu musulmin da ya lalace ƙasa sama da musulmin zamanin nan malam. Dan musulmin zamanin sun bar addinin su min haisu la yash'urun. Yanzu kana kallon TikTok, kana kallon wannan, galibin musulmi an tambaye rukunan musulunci nawa, wani ce bakwai. A Makka malam ce bakwai ne. Wani ya yi koyo ce biyar ne, amma ban san su. Me da me? A na ji mutane suna ce biyar ne. Allahu akbar. To a kabari ma ka sami'tu an-nas yaquluna shay'an fa qultu. Mala'iku idan suka tambaye ka, na ji ana cewa a garin Difa biyar ne, sai na ce biyar ne. Sai mala'iku sai la daraita wala talait, baka sani kuma baka yi karatu ba. Da haka yan uwa musulmi, dole ne mu yunkura mu je makaranta. Dan tambaya ta ƙarshen da za mu ka kabari: wa ma ilmuka? Me alakar ka da ilimi? Yau kuma mutane malam, akwai li'ama a cikin su malam. Babu dan uwa musulmi, yanzu dan Allah akwai masoyinka wanda yake son ka da alheri kamar wanda zai nuna maka hanyar aljanna da wuta? A baki dai babu, amma a zukata haka ne. Yau mutumin kirki shine wanda yake ihsani ga mutane, yana raba sefa da naira, ko da mashayin giya ne shine kirki, da an gan shi farar izala. Kai kuma duk ƙoƙarin ka wanda kake karantar da mutane, da an ganka ce a wannan baka ce, bakar izala ce. Yanzu da nan garin za a rasa likita mai cire haƙori malam, sai ga garin duk ana ƙwace cikwai ko wata fada, ai an rasa kaza, an rasa kaza. To ba za ku nemi likitan zuciya? Da na haƙorin da na zuciya, wani fi muhimmanci malam? Mai gyara maka zuciyarka da mai gyara maka haƙorinka, wani fi muhimmanci malam? Yanzu da a ce garin nan an rasa likitocin da suke bayani akan yadda zuciya ake gyara zuciya, su bayyana maka matakan su ɗora, an rasa su malam, mutane ba za su damu ba kamar yadda za su damu da na cire mi haƙora, ko ba ka? To babu wanda yake son ka, yake ƙaunar ka kamar mutumin da zai nuna maka hanyar aljanna da wuta. Amma yau mutane ba wannan sikelin ba ne a tunaninsu malam. Haka ne ko ba ka ba? Ba wannan sikelin a tunaninsu malam. Wanda yake mi ba su sefa da naira, komi shakiyancin sa malam, shine mutumin ƙwarai, dan ba su da sikeli. Da haka yan uwa musulmi, mu mai da hankali zuwa wannan Qur'anin mai tarin albarka ta fuskoki guda uku. Na farko, ta fuskar yawan tilawa. Abu na biyu, yawan mi harda. Abu na uku, mai da hankali zuwa ga wannan Alƙur'ani, abin da ya kunsa. Na mai da hankali zuwa ga mi? Ga abin da Qur'ani ya kunsa. Qur'an na fihi akhbar al-awwalin wal akhirin. Akwai wasiyoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi wata ana zaune ce ma sahabbai, wa yake son ya je Bathan? Bathan kamar ka ce daga kusan Madina, daga Difa zuwa Gamari. Wa yake son ya je Gamari, ya zo da raƙuma guda biyu cike da kaya? Sai sahabbai suka ce, duk muna son wannan lamarin ya manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce, ɗayan ku ya je masallaci ya karanta aya guda ɗaya ko aya biyu, Ladan da zai samu sun fi mi cikon wannan raƙumar. Ya ce uku sun fi uku, huɗu sun fi huɗu mana. Ya ce wa bi a'dadihinna min al-ibil, wa bi a'dadihinna min al-ibil. Kuma annabi ya ce iqra'u al-qur'ana fa innahu yati shafi'an li ashabihi. Dan Qur'an hujjatan laka aw alayk, ɗayan guda biyu ne, in ma mi ya difa kanka, in ma ya manta da kai kuma kai kwarin jahannam. Kuma iqra al-qur'ana fa innahu yujaddidu al-iman. Ba yanda za a yi rayuwarka ta yi albarka bana idan ka bar Qur'ani a baya. Kuma annabi ya ce al-mahir fil Qur'an, wanda yake ba Qur'ani haƙƙinsa ta fuskar tajwidi, ta fuskar makharij, ma'al safara kiramul bara. Annabi ce wannan ɗaya daga cikin mala'iku ne malam. Dan Allah yau ka duba limaman malam, yanda mutane suke son limanci, suke ɓata Qur'ani. Namu na sunna nake cewa, yanda aka kaurace ma Qur'ani malam, ga su da son limanci amma ba iya karatu ba. Wannan ya ɗauko ga malamai fakurin ya tsallake malam da son girma ya shiga gaba, ya ɗauko Suratul An'am ta zai wa in yad'una illa shaytanan marida. La ilaha illa ahlus sunna, shaytanan marida. To shaytan in marid ne malam ya zai ta la hawla wala quwwata illa billah. Wallahi da haka ahlus sunna kuma kan ku qiyamul layl. Wannan ba karaman taska bace ta Qur'ani. Dan kana zuwa kiyama Allah zai ce da kai, wannan ga mahaddacin Qur'ani wanda ya aiki da Qur'ani, Allah zai ce iqra warattil wartaqi fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha, inda bi akhir aya taqra'uha. To shi Qur'ani kuma dan wasu dole sai ka je gurin malaman da sun san lakanci Qur'ani. Bayyuwa ne kana sauran su Sudais da su shirin banna zaka kara cikin ka, abin zai kara lalacewa mana. Dole dan wa musulmi mu tashi matasa. Magabata dan wa musulmi, himman da suka bayar ga wannan yau, inda kamar matasanmu ne na yau, da an yi jana'izar sunna ga baki ɗayanta, an yi jana'izar Qur'ani, yanda himmar ta mutu. Kaga Imam Ahmad, Imam Ahmad ya yawace duniyar gabaki da sau biyu, ya zo har Algeria. Kun san Imam Ahmad? A san abun bakin ciki, kana ce Imam Ahmad, wani na ce laushi ne ko barabus. Dan wata wani ɗalibi ya yi bayana ya ce Ibn Usaymin ya rajjaha, wani ce me Ibn Usaymin? Dan Allah ji jahilci mana, kai ahlus sunna baka san wa Ibn Usaymin ba. Tafa ad-dunya marratayn Imam Ahmad rahimahullah. Ta kake abun dabino ne malam. Wannan rijal ne amana billahi rabban wa bil islam dina. Kaga Musnad cikin shi hadisai 50,000 malam. Tafa ad-dunya, ya zo Libya, ya zo Algeria, Mauritania, ya je yammacin duniya, gabas duk sai da ya wuce, sai tara wannan ilimi. Ta ake kamar kai ne malam. Yau malam ya kaura wancan anguwar mashi kira ka kaurace masa, in ba anguwar ku ba inda za ka je ba. To ya za ilimi ya albarka? Bayan da za ilimi ya albarka dan wa musulmi, ilimi sai ka bauta mishi zai baka wani, zai dan tsakura maka wani dan abu dan kankane ma. Amma da irin wannan himmar malam ba inda za mu je. Kuma ita ni'ima, yanzu ka duba garin Difa yanda Allah ya muku ruwan malamai. Kwanakin nan bayan azumi na je wani guri na ga ahlus sunna yanda suke rayuwa, abin tausayi malam, sai na yi hawaye akan su malam. Dan babu ɗaliban ilimi balantana malamai malam. Na ja su, na ja musu kunne, na ci kaga mu Difa Allah ya mana ruwan malamai ma, amma a haka ɗin ma sai mun gayyato malaman Najeriya. Ku yanzu nan ɗaliban ma babu, amma ko Allah ya kama ku wannan ni'imar, amma kuna wasa da ita. Haka ne ko ba ka ba? Kuna wasa da ita. In ba mun zo wannan masallacin mun karantar da ku ba, ko masallatai mu malam, ba za ka ɗau littafi ka je gida ka iske malami ka ci a karantar da kana ga ka wuce nan, ko ba ka ba? To wannan ni'ima ce. Kuma ita ni'ima idan ba a san kimar ta ba, Allah zai amshi ni'imarsa. Annabi ya ce inna Allah lami la yantazi'u al-ilma intiza'an min an-nas Walakin yaqbidu al-ilma bi qabd al-ulama. Kaga yanzu waɗannan abin da ake karanta, wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna Waddan. Kun san waye Wadda? Na'am, waye Wadda? Na'am, kai kadai kai magana. Waye Wadda? Aljani ne ko mutum ne? Na'am, Waddan, na'am, wala Suwa'an wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Wannan manya-manyan malamai ne wanda Allah ya sa a zamanin Nuhu suna ta karantar da mutane malam, mutanen sun shagaltu da neman duniya a kansu malam. Rana tsaka Allah ya karɓi rayukansu gaba ɗaya. To sannan gama gari suka ciza yatsa, suka ce musiba ta auku, a zo a yi mitin. An taru, an yi cincirundun. Ka san dama shi wanda ba malami baya hangon banna sai ta zo ta yi banna ta ba da baya. Aka zo aka ta kai ruwa rana, yanzu ya za a yi? Ni'iman nan ta kubce. Aka kasa samun mafita, sai Iblis ya sa alkyabba, sai zama dattijo mai farin gemu, sai ya zama can a ƙarshen sahu, ina ta kallon su suna ta kai ruwa rana. Ya daga hannu, ina da shawara. Aka ce, dattijo, mai shawara? Yace, ni shawara ta, kaga wannan malaman mu yanzu Allah ya karɓi rayukansu, mun yi bakin ciki akan wannan lamarin. Yanda za a yi mutuna su, kurin a yi mutum mutumin su akan bangon masallaci. Wannan shine babban abin da zai ba mu shauki, ya ba mu ƙarfin da nishaɗin yin ibada. Aka ce, shawarar ka mai kyau ce, dattijo. Da aka tai aka nemo wanda ya iya zane, aka zo da shi. Duk ya zane su. Gama gari da ya zo, in ya ga Wadda, in ya ga fuskar Wadda, sai ya yi raka'a 100 a gurin, fashe da kuka, ana ta fashe majina ba. La haula wala. Ashe shi malam tarko ne haka musu. Dan wannan ba za su iya karantar da mutane wa Allah. Su sun san Allah, amma ba za su iya karantar da al'umma ba. Idan tafiya ta yi tafiya, idan suka rasu, ‘yan bayan idan suka taso, sai ya ce musu, to babu Allah, waɗannan su ne Allah. Kakannin ku, iyaye da kakanni, abin da suke bauta su. Kagan illar rashin neman ilimi shi ya kawo shirka a duniya malam. Shi ya kawo shirka. Ba iya kare sunna malam. Dole sai samari sun zare damtse malam, sun daku, sun karanci ilimi. Wa illa ana wasa da ilimi, sai Allah ya karɓi rayukan malaman sunna, sai ya koro muku sharri. Masu hikima suka ce, binal umuri bi ahli ad-din ma salahu, wa in tawallaw fa bil ashrari tanqad. Wanda suka intibiyar, wanda suka san kimar abun, idan ba su tashi su yi kishin abun ba, suka yi sakaci ba, to masharrantan su za su riƙi ragamar abun, su tallace shi yadda suka ga dama. Iran a da ƙasa ce ta Ahlus Sunna. Ya aka yanzu babu masallacin Juma'a, babu masallacin Idi, ba masallacin jam'i? Na'am. Me ya haifar da wannan bala'in malam? Na'am, kun yi shirwa. Me ya haifar da wannan bala'in? Ba wanda ya magana. Na'am. Yanzu Iran gaba ɗaya malam Isna Ashariya ce malam. Babu masallacin Juma'a, babu Idi, babu masallacin khamsu salawat. Me ada kai? Sai dutsen Karbala. Ka san me Karbala? Me Karbala? Karbun wa bala. Sai dutsen da suke ɗauke da shi akan hannu suna mai shirka da Allah. Me ya haifar da wannan? Sakacin Ahlus Sunna ya haifar da wannan. Sakacin Ahlus Sunna shi ya haifar da wannan. Dan ɗan uwa musulmi, babu abin da zai kare mana sunna kamar me? Kamar neman ilimi, wanda yanzu galibi an yi sakaci gami da shi. Idan kaga mutum, ina zaka kasuwa da ina ka fita kasuwa, ba a zuwa gurin ilimi sai an rasa me? Abun yi ma, ko ba ka? In kana son ka ga haka din, ran Talata ƙarfe 10 ka sa darasi. To yaushe za mu yi kima malam idan ilimin addini mun bai fi mi sefa da naira daraja ba malam? Yaushe abin zai kima? Wallahi mu tashi da barci, yan uwa musulmi, mu farka. Mu farka, ɗan uwa musulmi, musibu suna nan kala kala malam, wanda sun kunno Ga sunan sun shigo, ɗan uwa musulmi. Duk wani habba wadab zai tashi me, wani kuma ya tashi je, to yanzu malaman sunna rikicin da suke tsakaninsu, ni ba ruwana da kowa, dukkansu ba na Allah ba ne. Kai yanzu in ba dan Allah ya kaddari malaman sunna, ɗan uwa musulmi, suka ma bayani, yanzu ka isa ka bambanta aljani da annabi? Makaryacin banza. Yanzu a haka ma wani zai ya dora ka akan bata, ya batar da kai malam, ba ka gane kana akan bata in ba albarkacin malaman sunna suka ma bayani ba. Yanzu na tambaye ka, na daga cikin aqidar Ahlus sunna, ina da ina ake ganin Allah? Duk kun yi shiru. Kaga dan bid'a zai zo ya jefar da kai wani kwari, ya halakar da kai ta fuskar aqida. Kana da awar sunna sunna, kuma kai ba murji'e. Kaga illar jafa'i malam ga malamin sunna ba karamar illa ba ce malam. Kamar wannan da'awar cewa rikici ya auku a tsakaninsu, yanzu ni ba ruwa da kowa, zan yi addini na. Ya zai dan uwa musulmi kai addini in ba ta hanyar su ba? Bai yiwa ne malam. Innamal ilmu bit ta'allum. Dole sai an je makaranta an yi karatu. Karatu kuma gunwa za ka yi? Gun jahilai? To da haka yan uwa musulmi, dole sai mun farka. Gafalan da muke ciki, dan uwa musulmi, wallahi ta tsawaita mana. Ba ma gane ba mu da wayo malam, sai ran da fitintunun nan sun kuraro. Yanzu wa'ancan ƙasashen malam na gabas da mu din, fitintunun nan sun jima da me suna batar da mutane. Yanzu nan gurin mu malam, kunnuwar sun bayyana, jakkan suna baya, jakkan suna baya. Kullum ana bujurar da shubhohi kala kala malam. Albarkacin malaman sunna suna ɗan karewa, suna raddi, su bayyana ma mutane gaskiyar lamari malam. Amma idan babu su ba, kana ji kana ga ɗan uwa musulmi, dole a kayar da kai. Kuma ba za ka iya wata ma malam musulmi, ba za ka iya kara da su ba, dan barci kai kuma su sun sallakance mi makamin da kake tinkafa da shi, masallakance shi malam, bal sun fi ka malakantar sama. Za su ja maka hadisi a Bukhari su kafa maka hujja da shi, bayan da ka iya, bayan da ka iya. A lokacin da zaka ciza ya ka san kimar malaman sunna da gudunmawan da suka bayar. Amma ni'ima galibin tana tare da kai, ba za ka san kimar ta malam, sai ta kuce maka. To don haka matasa, ku farka, ku farka, a koma makaranta. Littafan da wanda kuka sa su ƙarƙashin tebur, kura na dukansu, Allah ku kakkaɓe musu kura kamar lokaci ya wuce malam, ku zo a yi karatu malam. Ku da ku wallahi ko ka je jami'a Madina malam, in dai a nan ba ka yi karatu ba, za ka kasance wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bi. Ka yi karatu a nan, ka zama ɗalibin ilimi, sannan ka je su Madina. Dan a haka idan ka je Madina, larabcin da malamai suke a Madina, ɗan uwa musulmi, hatta malamai ya suka kada wannan larabcin, balantana kai gama gari. Bayanin da malam zai zo da larabci, dan can ba Hausa ake ba, ko ba ka kana jin kunya irin larabcin naka malam, ga kama tambaye ma, ko da baka gane ba za ka tambaye malami. Kuma malamai suna da wata ɗabi'a, idan sun ganka kai ɗalibi ne wayayye, kana da ido a cikin ilimi, Allah za su keɓanta maka rana ma a gidansu malam, dan su karantar da kai, al'umma ta amfana. Amma idan suka gani wani ga kanan dai, wannan za ka ɓata musu lokaci, ganin ka ma ba sa so ma. Suna ganin katin karo kurin kwana zai ta wanda zai wahalar da ni, wallahi samun ciwon kai. Amma ya ganka ɗalibi, kaga Hafiz al-Hakami wani malami ne wanda aka shi a garin Saudiya, ɗan ƙauye ne nesa malam. Sheikh Ar'ur da ya zo malam yana karantar da al'umma, so dai wannan mutumin ya zo darasansa, sai ga mutum mai ƙwaƙwalwa malam yana ba da amsa. Wallahi malamin nan taka ya je garin su malam, ƙauye mai nesa malam, ya tafi ya ce ma ma'aifiyarsa, dan Allah ina son ki bani wannan yaron. Ta ce a'a, yana min kiwon awaki da dabbobi da raƙuma, ya zan baka shi? Ita zan kawo miki yara 10 makamancin za su hutar da ke. Ta ce ba zai yi ba, wallahi ba zan baka shi ba. Shekaransa 33 Allah ya karɓi ransa. Wallahi ilimin da ya baza, yanzu idan aka zo kafa hujja, sai idan aka ce wa alai ibn Taymiyyah, za a ce wa alai Hafiz Hakim.
Kaga malamai idan suka samu irin wannan yaron haziki wanda ke da ido a ilimi, malam, za su karɓe shi su ɗau nauyinsa dan al'umma ta amfana. Amma kai ran magana ce ya'ni ya'ni, dan Allah ka je Madina malam da ya'ni ya'ni ɗinka me zai da kai? To ku dage ku yi karatu. Yanda malam kullum yake ba da misali, jami'a fa kamar kasuwa ce, mai jika 10 ma zai je buɗe teburinsa, mai miliyan 50 ma zai buɗe, ko ba ka ba? Dan Allah da mai jika 10 da wannan sa'an su dai. To jami'a haka take malam, ka yi karatu a gida. Su salaf ba sa barin ƙasar su malam da garin su malam, sai sun tabbatar babu malamin da za su karu da shi harafi ɗaya, sannan suke barin gari, sannan suke barin gari. Kai amma ko harafi ɗaya ba karanta, kana son wai ka je jami'a. Kurin da ka je ka dawo, kurin sai ka sa littafi, sai ka sa Lakhdari ko ka sa Arba'una. Kana cikin karatu sai ya cije, sai ka ce ya ake ciki? Ni dai sharhi na ba wasali, na ku akwai wasali, ku karanta da'afa talib wal matlub, rungumanni mu faɗi gaba ki ɗaya. Allah sa mu gani. To da haka yan uwa musulmi, wallahi ku dage, ku zare damtse malam, ai karatu malam. Sunnan nan ba ku iya ba ta kariya sai da karatu. Karatu ma na fitar hankali malam. Na farko, abu na farko malam, mutum yana buƙatar sai ya laƙanci larabci sannan ya shiga neman ilimi, sannan ya shiga neman ilimi malam. Ilimi daban, larabci daban. Duk jin larabcinka, in ba kai karatun ilimi, dan uwa musulmi, ba za ka iya gane ilimin ba. Balantana kai ba'ajame, ga ka nan ɗan Enugu, larabcin ma kana buƙatar a karantar da kai malam. Sannan kai watsi da me karatu akan malamai, yaushe za ka ji? Bayan da za a ɗan uwa musulmi ka kai labari malam. Haka Ahlus Sunna sakacin mu yayi yawa a wannan ɓangaren malam, musamman ɓangaren karatun Alkur'ani. A Ramadan za ka ga malam ya cije a cikin aya malam, masallacin duk ya shiru malam. Wani kuma ya ɗauko ya garwaya, an kasa fayyace masa. Ya ɗauko ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan wa akidu kaidan. Sai Allahu akbar. Babu wanda me ya gano kuskuren malam. An ɗauko mi daga Yusuf an shigar da mi ƙwarin, aka haɗa, aka yi joni, ba gane wannan jonin ba. La haula wala quwwata illa billah. To Allah ya kare mu. Malam tun ɗazu yana ce lokaci yayi, har yana taɓa da kafarsa. To bari in dakatar. Abinda muka faɗa dai Allah ya ba mu, abinda muka Allah ya gafarta mana. Subhanallah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da wannan nadwa. Malamai da suka gabace mu, ɗan uwa Sheikh Malam Mas'ud Hussein da Sheikh Malam Attahir Malam Ali da kuma shi shugaban nadwa Dr. Adam Abubakar, Allah Ta'ala ya saka muku da alheri. Hakikanin gaskiya an ɗauko maudu'ai masu mahimmanci waɗanda ake da buƙata a wannan lokaci. Kamar yadda dama Dakta ya faɗa, galiban malamai suna magana ne akan abin da yake faruwa. Yanzu idan aka ce ga Ramadan ya tunkaro, to ina tabbatar ma a masallaci 100 in ka je ka yi tsammanin huɗuba ɗaya ce aka ce su yi, kowa yana magana ne akan hukunce-hukuncen azumi. Ba wai baki suka haɗa ba mu yi magana akan wannan, a'a, abin da ake da buƙata ne yanzu, kuma ga abin da aka tunkaro. Idan lokacin haji ya zo, irin wannan zaka isko ana yi, haka da wani maudu'i zai bayyana, haka zaka isko malamai suna bayani. Dama aikin malamai shine su nuna wa mutane Allah, bi ma'ana me Allah yake so domin a yi a samu yardar Allah menene Allah baya so, domin a bari kar a faɗa fushin Allah. Wannan shi ne aikin malamai. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, a rayuwa ɗan adam yana da abubuwa waɗanda yake so kuma suna da muhimmanci a wurinsa. In ka ɗauka, ɗabi'a ce da Allah ya halicci ɗan adam. Kakaf Ƙur'ani ba inda Allah ya wa iyaye wasiya game da ‘ya'yansu sai wuri ɗaya, amma su ‘ya'yan an yi musu wasiya game da iyaye a wurare da dama. Domin ɗabi'ar ɗan adam ce yana son ɗan da ya haifa ko ‘ya'yan da ya haifa. Amma wani lokaci sai ɗan adam ya shagaltu game da haƙƙin asali, su ne iyaye. Saboda mi? Ga wasu sun taso suna bani bani, su kuma wancan girma ya zo, suna da buƙatar amma ba sai sun ce ba. Game da ‘ya'ya wuri ɗaya ne Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum. Amma game da iyaye, wa wasainal insana biwalidayhi husna, wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Haka zaka ga wurare da dama Allah yana faɗa. Iyaye suna da amfani, ‘ya'ya suna da amfani a rayuwar ɗan adam. Sana'ar da yake yi tana da amfani a gare shi, dukiyar da yake so ya tara, Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Garin yana da tasiri a wurinka, danginka, abokananka, ƙabilarka, amma duk wa'annan gabaki ɗaya wallahi ba su kai muhimmancin addini ba. Addinu ra'sul mali fastamsik bihi fadiya'uhu min a'zamil khusran. Addini shine jari a rayuwar musulmi, kai riko da shi. Lalacewa jari shine babba asarar ɗan kasuwa. Duk wanda kaga yana cin riba, to jari gare shi, ko dai ba nashi ba ne, an bashi. Zaka ji an ce an ba wani jari har ya samu, shi ma sai maido. Ba a kasuwa ba jari. To amma haka ba a addini, ba a rayuwa a zama wani abu a wurin Allah sai da addini. Dukkanin wani abu da yake da kima a rayuwar ɗan adam, zaka ga musulunci ya sanya mai lizami. Allah ta'ala ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah ya ce ba ƴaƴanku ko dukiyoyinku ke matsar da ku zuwa gare mu ku samu kusanci ba. Duk wani abu da ɗan adam yake gani a nan Allah ya baka. Kai da ni da mu duk talakawa ne, Allah ne yake arzuta mu. Da ni da kai da mu gabaki ɗaya tsirara muke tafiya, sai wanda Allah ya tufatar da shi. Dukkaninmu batattu ne, sai wanda Allah ya shirya da shi. Dukkaninmu masu yunwa ne, sai wanda Allah ya ciyar da shi. Dukkaninmu mabukata ne a wurin Allah. Allah shi ne mai biyan buƙata. Mu maida al'amarinmu zuwa ga Allah, sai rayuwarmu ta yi kyau, makomanmu ta zamanto kyakkyawa. ‘Yan uwa masu daraja, kowa ka gani a gobe kiyama an ba shi littafi a hannun dama, yana bin jama'a yana ce ha'umu qra'u kitabiya. Wannan farin cikin a can ake yi, amma a nan duniya aka shuka shi. Duk wanda ka ji yana nadama a gobe kiyama, wallahi sakacin a nan duniya ya yi shi, ba a gobe kiyama ba ne ya sakaci. Don haka mu yi ƙoƙari mu gina wa kanmu lahira, mu gina kabarinmu kafin mu shiga, sannan mu tanadi amsar da za mu bai wa mala'iku kafin haɗuwa da su, sannan mu tanadi guziri kafin mutuwa ta zo, domin bulaguro ne wanda mai shi ba a ce mai a dawo lafiya, sai dai a ce Allah ji kan wani. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Yan uwa masu daraja, duk abin da za a zo, duk asarar da za ka yi, dan adam yana iya wata rana ya farki ya maido adadinta, banda asarar addini, banda kuma asarar rayuwa. Idan jiya ta wuce ba kai banna a ciki, to fa abin da za ka yi iya ƙoƙari shine kar ka yi asara irin ta jiya, amma jiyan ta riga ta wuce. Shi yasa ya zo a cikin asar, ko sallah za ka yi, ka rinka ji cewa sallah ce wadda ba mamaki ita ce ta ƙarshe. Annabi ya ce sallu salata muwaddi'in, ku yi sallah irin sallar mai ban kwana da duniya. Yanzu za mu yi isha'i, wallahi ba lalle ba ne wani an yi magariba da shi isha'in ma ai, wani kuma in aka yi isha'i ba lalle ba ne ai asuba da shi. Haka rayuwa take ko ba haka ba ne? Haka take. Irin rayuwar da muka samu kanmu a yau na daga cikin alamomin tashin kiyama mautul fuja. Lokaci kaɗan sai kai an ce wane ya tafi, wai ka jana wane wane wanan dai da ka sani wanda nake ma magana shi ne ya tafi. Kamar da wasa, kama ce ba wasa ba ne, ba wasa a mutuwa, ta tafi ya tafi kenan. Kuma kai ma lokaci yana zuwa. Me ya kamata? Yanda malam yake maimaitawa, mu shirya, mu yi tanaji. Sakaci ba namu ba ne. Akwai damar da ni nake da ita a yanzu, na gaba na ba su da ita. Akwai damar da na ƙasa da ni suke da, ni ma ta riga ta kuce min. Muddin akwai rayuwa, to ɗan adam zai iya gyare-gyare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kyautata ƙarshen shi, bi ma'ana a rayuwa lokacin da ya gane kuskuren shi sai ya gyara ya riƙe, to abin da ya wuce baya na ɓanna Allah ba zai kama shi ba. Amma fa duk mutumin da ya gane amma ce ake za mu gyara, za mu gyara, bai gyara ba, ran da ya iske Allah, Allah sai ya kama shi da abin da ya wuce da kuma abin da yake ciki akai. Man mata ala shay'in bu'isa alaihi, duk wanda ya rasu akan wani abu, akan shi za a tashe shi. Ɗan uwa masu daraja, Mu gyara. Dukkanin lokacin da malamai za su zo su yi wani bayani akan wani maudu'i, dama ana bayani ne, wani zai ce in ka ɗauka wannan da mu ake, ƙwarai ku dama da kai ake. An san za ka zo, shi yasa aka kira da kai ake. Amma ana yi da kai ne ba don a baƙanta ma da rai ba, gyara kayanka ne wanda baya zamantowa sauke mu raba. Duk lokacin da za a zo a gai wani laifi ko wata ɓanna da ake yi kuma ta shafe ka, to wallahi ka sani masu gaikin nan daidai suke da likitan da zai zo yana auna ka sai ce kai, ya ce akwai matsala, sai an cire yatsan nan ta ƙafa, in ba haka ba akwai matsala. Yatsa kuma eh, wannan in yi sati fa zai iya kaiwa gwiwa. Kai tsaye da babanka da danginka da kai kanka zaka ce a yi ƙoƙarin cire wannan yatsa. Haka ne ko ba haka ba ne? To wallahi malamai abin da suke cewa a gyara dan kar a je cire kafa ne. Kuma cire kafa mutum ana iya mai ta katako, amma wallahi in aka ka tashi a gaban Allah baka da addini ko baka da mutunci a wurin Allah saboda rishin da'a, zaka zamanto ba kowa ba, kuma satandamu hina la yanfa'u nadam. Yan uwa masu daraja, a nan ya kamata mu tsaya. Allah ya sa idan kunne ya ji ya zamanto jiki ya tsira. Abinda malamai suka faɗa, Allah ya ba mu ikon aiki, Allah ya sanya musu a cikin mizanin ayyukansu, kamar yadda Allah ya tara mu a nan, Allah ya yafe mana zunubanmu, ya tara mu gidan aljanna. Wa alaikum salam.
Tambaya ta farko, suna iya ne idan ya ji wani malami ya
Hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu zawwaratil qubur. Allah ya la'anci mata masu yawan ziyartar kabari. Riwaya da ta zo la'ana Allahu za'iratul qubur bata inganta ba. Ina ba da fahimta. Mata suna iya zuwa su ziyarci kabari, shi yasa malamai suke bayani akan cewa wata 3 so ɗaya ko a shekara so ɗaya ko na makamancin haka. Amma yanda namiji yake da damar da duk sati yana iya zuwa ziyarar kabari, mace ba ta da wannan. Ina fatan fahimta. Ummuna Aisha an samu da wasu daga cikin matayen sahabbai suna zuwa, amma asali farko hatta da mazan annabi ya hana su ziyara, domin ana farkon musulunci akwai masu bautar kabari, akwai masu ɗaukan cewa wanda yake kabari zai amfane su da sauran abubuwa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam bayan tauhidi ya zauna a zukatan mutane, yanzu mutane suna iya bambance tsakanin Allah da ma'aiki. Sai annabi ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Ku saurara, a da na hana ku ziyarar kabari, amma yanzu na ba ku izini ku rinka ziyarar kabari dan za ta tunatar da ku mi lahira. Al-hukmu yaduru ma illati wujudan wa adama. Wannan ka'ida ce a wurin malamai sananniya, cewa menene aka ce maza su je su ziyarci kabari, fa innaha tuzakkirukum al-akhirah, su ma matan idan sun je tuzakkiruhunna al-akhirah. Ina ba ta fahimta. Sai dai ziyarar kabari shine aka hana yawaitawa a wurin mata, amma ga namiji in zai ɗauka duk sati ya ware kowace Asabar ko kowace Juma'a ko na makamancin haka da zai je ya ziyarci kabari, ya duba ƴan uwan shi ko abokanan shi, ya je kan kabarin su yayi addu'a, yayi addu'a kuma ga waɗanda suke kwance gaba ɗaya, shi ma ya rinka jin cewa wata rana wani ne zai zo ya tsaya a nan, shi ne a ƙasa. Wannan shi ne asalin da amfanin zuwa ziyarar kabari. Wallahu a'lam.
Tambaya wannan ta ƙarshe ke cewa malam, ina barin addu'a saboda ne wani lamarin su zai gudana kuma Allah ya sa ya samu.
Wannan bawan Allah yana bara addu'a ne, muna fatan Allah ya biya bukatun shi da bukatun mu gabaki ɗaya na alheri, bukatun mu kuma na sharri Allah ya kare mu da su. Shikenan. Nasu ma aboki ne. Ma yasla insha Allah. Bismillah.
Muna da
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu da muka yi, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Kamar yadda ka tara mu a nan, ya Allah ka yafe mana zunuban mu, ka tara mu gidan aljanna, bukatun mu na alheri ya Allah ka biya mana, dukkanin sharri ya Allah ka kare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.